Labaran ƙasa da na ƙetare.
To a cikin labaran za ku ji cewa hukumar zaɓe ta ƙasa za ta sake gudanar da sabon zaɓen ɗan majalisar wakilai na ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Kotun ɗaukaka ƙara ta bai hukumar zaɓe ta ƙasa damar sauya bayanan da ke cikin na'urar tantance masu zaɓe ta BVAS. Gobara ta tashi a kasuwar Rimi da ke nan Kano. Da getare kuwa, dakarun sojin ƙasar Ghana sun nemi afuwar al'umma bayan wani harin ramuwar gayya da ta kai. To mai sauran, sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Akalla kimanin shaguna 19 tare da wani masallaci ne suka ƙone a kasuwar Rimi sakamakon tashin wata gobara da aka samu a kasuwar Rimi a yau a nan Kano. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta ce ita ce ta tabbatar da haka ta cikin wata sanarwa da kakakinta Alhaji Saminu Abdullahi ya fitar. Ya gara da cewa hukumar ta samu kiran gaggawa ne da ƙarfe 2 saura na daren ranar Laraba daga wani mai suna Alhaji Ahmad Tijjani. Ya gara da cewar shaguna 14 ne suka cinye da wuta, sai kuma wasu rumfunan wucin gadi guda biyar da wani masallaci ɗaya da gobara ta yi sanadiyar konewar su. Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta bayyana cewa za ta sake gudanar da sabon zaɓen ɗan majalisar wakilai na ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada a nan jihar Kano. Daukar matakin ya biyo bayan yadda jami'in tattara sakamakon zaɓen ɗan majalisar da aka yi a ranar 25 ga watan jiya, Farfesa Ibrahim Yakasai, ya sake yin duba kan sakamakon zaɓen da aka faɗa tun da farko. Ya ce an sake yin duba kan sakamakon zaɓen ne kasancewar an tursasa mashi da ya faɗi sakamakon zaɓen ba a cikin hayyacinsa ba. Sakamakon zaɓen na majalisar na farko da aka gudanar ya nuna cewar jam'iyyar APC ta samu ƙuri'u 39,732, yayin da jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 34,798, sai kuma jam'iyyar PDP wadda ta samu ƙuri'u 791. Ya kuma bayyana cewar an soke sakamakon zaɓe na wasu akwatuna guda 13. To nan kuwa, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta ce ta dakatar da zaɓen wato ɗan majalisar ƙasa na jihar Sokoto bayan da aka samu wasu matsaloli cikin zaɓen da aka gudanar. Kwamishinan zaɓen da aka tura jihar domin kula da lamuran zaɓe na jihar, Manjo Janar Modibo Alkali mai ritaya, ne ya bayyana haka a yayin wani taron masu ruwa da tsakiya a yau a Sokoto. Alkali ya ce wannan bincike ya sanya aka cire kwamishinan zaɓe na jihar da sauran wasu abubuwan da aka dakatar game da zaɓen. Ya alkawarin cewa hukumar za ta ci gaba da duba ayyukanta domin yin gyara a wuraren da aka samu matsala da kuma tabbatar da cewa an gudanar da sahihin zaɓe a ranar 11 ga watan Maris mai zuwa na gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi. Jam'iyyar NNPP ta ce babu wani kawance da ta kulla tsakaninta da jam'iyyar PDP a zaɓen gwamnan jihar Kaduna da na 'yan majalisar dokokin jihar da za a gudana a ranar 11 ga watan Maris ɗin da muke ciki. Mashawarcin jam'iyyar ta ɓangaren shari'a reshen jihar, Alhaji Ibrahim Ahmad, shi ne ya tabbatar da haka yayin zantawarsa da manema labarai yau a Zaria. Kimanin 'yan takarar gwamnan jihar Kaduna guda tara ne suka goyi bayan ɗan takarar gwamnan jihar a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Alhaji Ashiru, a matsayin ɗan takarar da za su mara wa baya. Gamar 'yan takarar gwamna a jihar Kaduna sun bayyana matakin da jam'iyyar APC ta ɗauka na bayar da tikitin takarar gwamna da mataimaki ga musulmi kaɗai a matsayin wani sabon salo da na sake raba wato kawunan jihar ta ɓangaren addini. Ƙungiyar Afenifere a jihar Lagos ta bayyana goyon bayanta ga ɗan takarar jam'iyyar Labour a jihar Bade Rhodes a zaɓen gwamnoni na 11 ga watan nan, yayin da suka shawarci masu sarautun gargajiya da su gujewa goyon bayan kowane ɗan siyasa. A wani taron 'yan jaridu da suka gudanar a yau, shugaban ƙungiyar a jihar Lagos, Super Spinaro, ya yi gargaɗin cewa za a samu matsala ga sarakunan da suka yanke shawarar goyon bayan kowanne ɗan takara a maimakon su zama iyayen jam'iyya. Ya buƙaci 'yan jihar da su yi watsi da duk wani rubutu a kafar sadarwa wanda zai iya tada hargitsi, inda ya ce masu irin wannan rubutun kawai suna son haɗa 'yan ƙabilar Yarbawa da Ibo faɗa ne. Ya jaddada al'ummar Legas cewa Rhodes idan aka zaɓe shi a matsayin gwamna zai yi aiki da kowa. Kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban ƙasa da ke zamanta a kotun ɗaukaka ƙara da ke birnin tarayya Abuja Ta baiwa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu damar duba kayayyakin zaɓen da aka yi amfani da su a lokacin zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata. Alƙalin kotun guda uku ƙarƙashin mai shari'a Joseph Yang shine suka yanke wannan hukunci. Kotun dai ta ce ta gamsu da hujjoji da Tinubu ya gabatar, wanda hakan ya sa ta bashi damar duba kayayyakin da aka yi amfani da su a zaɓen da ya gabata domin kare nasarar da ya samu. Kotun ta kara da cewar Tinubu da kuma jam'iyyar APC na da hurumin duba kayayyakin da aka yi amfani da su a zaɓen da ya gabata na ranar 25 ga watan Fabrairu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana alhininsa game da mutuwar jami'an tsaro, wato jami'an tsaro da kuma asarar dukiyoyin 'yan kasuwa masu aiki tukuru a kasuwar sayar da kayan mota da ke unguwar Apapa a jihar Legas. Ta'aziyar shugaban na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ya fitar yau a Abuja. Buhari ya ce ya jajanta wa 'yan kasuwar da iyalansu waɗanda suka gamu da mummunan ibtila'in da kuma ƙalubalen da hakan ka iya haifar musu sakamakon koma bayan da za su fuskanta na ɗan wani lokaci. A cewar shugaban, ya kuma nuna damuwarsa kan yadda wata gobara makamanciyarta ta afku a shahararriyar kasuwar Balogun 'yan makonnin da suka gabata, inda ya kira ga hukumomin da abin ya shafa da su yi taka tsantsan domin daƙile tashe-tashen gobara a nan gaba.